Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na 33. Da kaina na kai Al'amin ya kwanta, sannan na fito wajen Anta Hajara. Na je na zauna ina dariya ƙasa ƙasa. Kallo na tai, "Wallahi baki da gaskiya, Nana." Dan murmushi ne na ƙara gyara zama. "Ki tashi ki ban waje fa." Dariya na, "Ke ki tashi ki je ki shirin bacci kafin mijin ya dawo." Saurin kallon ta kallo na tai, "Ai na sani dama. To tashi, wallahi miji na bar miki, ni na gaji. Wannan tafiyar ya tada shegen jikina, banda ciwo ba abin da yake. Wato kenan har murna kike na dawo zan sha wuya ko? To ko zan yi tunda kin koya masa shegiyar jaraba tun baki san komai ba fa." Baki na dafi na miƙe tsaye. "Wallahi ke kika bata abinki, ni ma na gaji ai, shi yasa nake murnar dawowarki. Dan haka ga abinki nan, kwana 2 na yi abinci da juyi na bararraje na bararraje." Kwashewa ta da dariya, ni kuwa na gudu dan ƙarerriyar sakata na garkama na haye gado sai bacci ba kama hannun yaro. Ban sanya suka ƙare ba. Sanda ya shigo ya shirin bacci duk tana jiransa. Kallon ta ya dai matafiya, yi magana mana dan na ganta a bakinki. Dan murmushi ta, "Dama ba wani abu ba ne, so nake a sare katangar kusar ɗakin Nana, in wace ya buɗe sai a fidda corridor mai kama da falo. Nana ta koma ɓangaren ta, wannan ɗakin ta bar shi, in baka nan sai ta dawo muna zama tare ne. Na zalunci yarinyar nan duk wannan tsawon lokacin, ina so ta koma amma na san ba za ta yarda ba, dan ta faɗa min sai sanda nake so ta koma, ita kuma ta ƙi. Dan Allah ka lallaɓa ta." Zama yi a bakin gadon yana kamo hannunta. "Insha Allahu goben nan zan cika miki burinki, Nana, kuma ki barta, ni ma in na mata magana tsotsewa za ta botsinewa za ta yi, dan ba shakka ta take ba in ta yi fushi. Na gode sosai." Sai a yi aikin ba tare da ta sani ba. To ya za a yi mata kenan? Dan tunani yawa, "Gobe in za ku ɗana jirgi kawai ku wuce Abuja. Ya Hasiya za ta yi murna, sai ku yi zaman ku, sai na ce ku dawo. Kin san uwar yan yawo ce ba za ta damu ba. Bari ma ki gani. To shikenan, Allah ya kai mu. Amma kaya fa?" "Kar ku damu, zan aiko da su." "To shikenan, ina godiya. Zo mu kwanta kar bakin Nana ya kama ni dan na gaji." Yar dariya yi, "Ai na san kin gaji, sai dai kin san bana yafiya ko?" Yar dariya tai, "Na sani ai ni da zan kara gaba ma gobe. Eh, duk da haka dai kina tarawa kanki bashi ne. Na ji dai taho." Washe gari na tashi na sa rigata, na shiga na haɗa breakfast, sannan na je na ɗauki wanka, na matse cikin riga da zani na atamfa. Sai da na fito ma sai ga ta fito tana zara ido. Dariya na kalle ta ne, "Bashi, bashi." Kaina ta yi na bashi da na tashi da gudu. "Dan Allah ki yi haƙuri, je ki ci abinci ki ƙara kuzari kan anjima." Tsayawa ta, "Zan kama kina na yarda, amma fa ba wa Hashimu ki dawo hayyacinki." Nuna ni ta nuna kanta, wato bana cikin hayyaci na yanzu. Baki na dafe, ai ga alamar hakan na gani, shi yasa na ce ma ki ci abinci. Kalli fa yadda kike masifa daga fitowarki. Kafin ta magana ya fito sai sheka kalli yake cikin wata muguwar suit, da alama ma sawar ranar ce farko. Nuna mata shi ne, kalli yadda yake shining, ango ango. Sauran kallo na yake, "Raba kanki da ni Nana, muddin ba ta Nijar zaka nuna zaka kuma min ba, ai ba zan raba kaina da kai ba." Ba shiri ya kwashi da dariya. "Allah ya shirye ki Nana, kalle kamar baki da ɗa." Kallon sa ne, "Wallahi ba ni da ɗa, sai yanzu zan haifa. Anti ce masa ya daina cewa ina da ɗa. Abu, ka daina cewa tana da ɗa, wannan nawa ne, ita kuma yanzu za ta haihu ko kanwata." Kai na ɗaga ina taɓa baki. Yar dariya yayi, sai ga Al'amin ya fito da gudu. "Morning Nana." "Morning ubana." Ya ban hannu muka tafa, dama ya gaisa da iyayensa. Tare muka yi break sannan ya fito. Kallo na tai, "Za mu Abuja an jima." Ihu na buga na miƙe, "Dan Allah da gaske? Wayyo daɗi, bari na haɗa kayana, wallahi ba zan dawo ba. Kwana kusa, kwana kusa sai na huce." Dariya ta, "Wallahi na kina da matsala."
Haka kuwa aka yi. Da yamma jirage guda uku, biyu na mutane da ɗaya yawa ɗaya private jet. Kai kowa ya sha mamaki, gashi arzikin Al'amin ya fara bayyana. Mintuna kaɗan kamar almara sai ga mu a Abuja. Ta sha mamaki dan ba mamaki kaɗai ba. Sauran ana isha suka wuce, mu kuwa muka yi zaman mu. Ganin mu da kaya hakan yasa ta murna sosai. Dan ta shiga hidima da mu ba ji ba gani har tsawon sati guda, sannan aka dawo ɗaukar mu. Muna da sashin mu na fara ganin canji, wurin ya zama ɗaya da ya sha uban screening, ganin ginin ya zama na daban a sati ɗaya. Cogewa na juyo ina kallon ta ina kankance ido. "Afuwan, afuwan, wallahi na rasa da wata fuska zan roƙe ki ki koma ɓangaren ki, amma yau kaina a ƙasa, dan Allah ki koma ɗakin ki." Na.
Ɗakin ki na wajena yana nan, in yayi tafiya sai ki dawo nan mu zauna dan Allah. Murmushi ne, mu shiga to, amma akwai sharaɗi, in kin yarda sai na koma. Da sauri ta ce, na yarda, na yarda ma, mu je to. A falo muka sauka. Kai kai kai, komai sabo. Haka ita ma ɗakunan dai kayan ne haka ita ma ɗakunan dai kayan ne. Zama muka yi, sannan na dube ta nace, Anta Hajara, wallahi ba mu da hankali ko na sisi. Dafa ƙirjinta ta, me kuma muka yi Nana? Wallahi Anta Hajara, mu canza tsari a gidan nan. Ko babban yaya ya kwaso mana ba Indiya, alhalin ba abin da suka fi mu, sai mun fi su, sai dai sai ma mu fi su diri sosai fa. Ni fa na ban fahimta ba. To abin da nake nufi, daga yanzu babban yaya da ɗayar mu zai na tafiya, saboda ba ma da kai, sai ya tafiya watanni shi ɗaya, mu muna nan muna dafa shinkafa muna ci, shi yana hotel yana cin nasa. Dan jimtai cikin jin kunya ta ce, wannan haka ne, kuma laifina ne, ni ce babba amma ban taɓa wannan tunanin ba. Yanzu ya za a yi ke, ya za a yi ke za ki faɗa? Wallahi yana tashi tafiya sai dai ya ga mai zuwa da kayanta. Haka ne Nana, amma sai dai ke ki fara bin sa, yanda sanda za ku dawo cikin ki yayi daidai da yayi daidai, ba wai da tsohon ciki ki bi miji wani waje ba. To shikenan, tunda haka kika ce zan zauna nan, amma wancan corridor mu dawo da dining nan, sai a ɗebo sauran kujerun a ƙara kwance notin ya ƙara girma. Yanda kika ce Anti Nana, ta faɗa tana sunkuyar Anta Hajara. Nana ta faɗa tana sunkuyar da kai. Dariya na yi, na dafa kan nata. Zaki albarka. Kwashewa ta da dariya har da Al'amin ɗagowa ta kalle shi. Babana, kaga shaƙiyar uwarka ko ta raina ni dan ta ga gadon bacci na. Ƙara dariya yayi duk da ba gane me take cewa yi ba. Sanda ya dawo ya same mu mun ƙara gyara wajen, sai ya kaɗa kai kawai. Mamaki ma da ya ga abinci har an gama. Muna zaune muka duka a dining, ya kalle mu, wallahi ba ku da kirki, da ba haka kuka haɗa Hajiya Fulera da jinya. Saurin cire cokalin muka yi a tare muka ce, zuwa kai? Zaro ido ya ganin yadda muka ɓata rai, hannunsa ya ɗaga sama. Sorry officers, ba zuwa ne ba, labari ake bani. Kwafa muka yi, na ce, na zata zuwa kai da zuwa kai sai ka biya ta rama. Na zata zuwa da zuwa kai sai ka biya, sai ka biya. Mamaki da ya kama shi, wannan wani irin so suke wa Abba ne? Kwana 2 da dawowar mu, ya Hadiza ta haihu. Wo ho jama'a, zo ku ga murna wurin Gwaggwa Ma'u, ya Fatsima da angon karni. Kai murna kowa ma yanzu yake, mu dai kam ai ba zama. Tun ana gobe suna gidan ya cika baki, yan uwan mamma da na su mama kowa ya zo. Haka gayyar gidan nan kowa ya sauka, har su ya Sadiq. Kai abun ba a magana. Washe gari muka tashi da gagarumin sunan Haruna. Na yi murna da wannan suna da kaina na sa mishi inkiya Aslam. Kowa kuma hakan ya masa hidima sosai. Aka yi kamar ba a taɓa haihuwa ba a gidan nan. Yan uwan mamma sun sha mamaki, akwati uku ne na kayan barka, sannan katuwar jaka ta Al'amin ya siya wa kaninsa kaya da dukiyarsa. Wannan abu ya ba wa kowa mamaki sosai. Gwaggo har da kuka na ta mata iskanci ni kuwa nan ta ce, in kika haihu ni layya ma zan yi, ni layya ma zan yi. Mun sha dariyar maganar ta kuwa. Bayan sallar la'asar mai kiɗa ya kafa mana a gidan nan. Kai jama'a, gidanmu ba sa girma, masu kiɗan ma nishaɗin abin ya ba su, ga kuɗi suna kwasa, rawa har da iyo abun kunya. Kun san in ana taro masu abin siyarwa na shiga wuri, bari wuri bari gida ma irin namu duniya guda. Ranar get hangame sai mai hangame mai sai da alawar yara kala kala, ita ta ba Al'amin ɗaya gefe, ita ta ba Al'amin ɗaya gefe ɗaya, ta tashi can wajen wanke wanke tana waige waige, ta ce ya sha. Ina daga nesa na Anta Hajara ta taho da gudu ta janyo ni. Tun kan mu zo ta yanke ta faɗi. Mai ke faruwa? Gabana ya faɗi sosai amma nake dariya. Anta Hajara, waye ya haifi Al'amin? Ke ce mana. Jinin waye a jikinsa? Naki mana. To ki daina damuwa, in dai ni na haife shi ba zai sha ba. Cak ta tsaya. Haba Nana, ta dakatar da ita. Daidai Al'amin na yake da yanke jiki ya faɗi kan matar. Ta yi wani yunƙuri, kumfa ta fara fita a bakinsa. Da sauri da ta gudu ta ɓuya cikin mutane. Ya Hasiya ce ta fara yowa kansa tana ihu. Nan ma hankalin kowa ya dawo gare ta. Tsungumar shi tai tana jijjiga shi. Mun shiga uku jama'a, da fifi aka yi a kansa. Har ubanninsa sun iso, ga mu sai salati muke, wasu suna a bashi madara, wasu suna a bashi manja. Shi ko karkarwa yake cikin zafin rai. Anta Hajara ta daga hannu ta wankan mari. Ban kalle ta ba sai mutanen da suka shiga faɗin, ya haƙuri Hajara, ai ba laifinta ba ne. Tana kuka ta fara magana, laifinta ne mana, sai da na nuna mata shi sanda zai sha abin ta ce wai ba zai sha ba. Ai ga irin ta nan. Ta karasa tana ture ni. Murmushi nai kawai. Al'amin tashi, tashi wannan bar, Al'amin tashi, wannan barin cikin ya isa haka.
Cak ya tsaya yana buɗe ido da ya ƙara zama fari ƙal. Sakin baki aka yi ana kallon shi. Zubar da abun bakinka, ka falla mamanka ta faɗa mamanka ta daina jibgata kamar tana karkaɗar kujera. Dariya aka kwashe da ita. Tofar da abun bakinsa ya nufo ni ya rungume ni. Mamma, Omo ne fa. Wani irin ajiyar zuciya ta, hawaye mai sanyi ya zubo mata, ta kankame shi ta wikin na bar wurin. Kallon juna aka shiga yi. Omo kuma? Ya Mabaruka ce ta miƙe tana karkaɗa jikinta. Kar ku yi mamakin jinin Nana da babban yaya ne fa a jikinsa. In bai yi wayo ba tsaf sai walakiri ya mai bugun tsiya. Dariya aka shiga yi, nan aka yi ta wa yaron. To ta yama aka yi san mugun abu aka bashi har yi wayan ceton kansa? To wai a ina ma ya ga Omo ne? Gwaggo ke tambaya. Anta Hajara ce ta miƙe. Nana za a tambayi wannan, Nana za a tambaya wannan. Juyowa suka yi amma suka ga wayan tambayar ina ne suka shiga yi kawai da kawai. Habib yayi dariya. Ku fa daina neman ta dan wallahi antina ta zama yar raba ba shiri. Aka kwashe da dariya har babban yaya da yake kada kai. Sako ne ya shigo wayar Habib, yana ganin nan ba ya buɗe. Na tafi operation, ka kula da Anta Hajara. Wani irin murmushi ya mai da wayar aljihunsa. An kuwa ba zai rubutu akan waɗannan kishiyoyin ba. Ruwa mai sanyin masifa na ɗiba na kwara mata, sai hodar fuskar na fita zaro ido. He fuskar ta ta zaro ido ne. Ya Rakiya, ke ce? Murmushi ta, ni ce, ya kika gani? Mun gama da abin da kike takama da shi, ya kika ga wasan? To wata shegiyar dariya ne. Wai da ni zaki wasa Rakiya? Lallai kin ɗebo ruwan dafa kanki, amma bari ki ga nawa wasan yanzu. Kila ke asibiti zaki ba kabari zaki ba, na ga alama. Wayata na ciro na kira namba Anta Hajara bidiyo call. Gab da za ta daga na kalle ta na ce, kalli nan karamar karuwa. Kallo ni tai da sauri na ɗebi ruwa kaɗan na watsa a fuskarta. Nan da na murje ta sai ta murje ta, sai kuwa gashi ta ɗaga. Nana, kina ina? Dan Allah ki fito ki yafe min dukan da na miki. Nana, waye ya dake ki? Meye wannan a fuskar ki? Kuka na fashe da shi. Ki yi haƙuri Anta Hajara, wadda ta bani amin wannan abin Rakiya ce yayarki. Wani zabura tai. To hakan bai ishe ta ba sai ta dake ki. Ki faɗa min kina ina su suka sace ki ko? Kai na ɗaga nan mata kwatance Asif, ban gane wajen ne mata kwatance, ban gane wajen ba ni ma. Kashewa ta na miƙe a inda yake yayin da ta shiga bina da kallo. Amma dai Nana yar wuta ce ke, da alama ki sato ni, sannan dan bakin sharri ki ce ni ce na sato ki. Baki san Hajara ba ta da hankali ba in ta tsane ka. Murmushi na ina goge jikin jinin bakiya da na fasa da kaina. Wuta ke zaki kai ni ko tunda gatuminki ki ce ni. Bari ki ji, ina sanar na miki haka, so nake ta kashe ki da hannunta. Ba ke kike raka ta wajen boka ba dan ta kashe ni? Yau za ta huce a kanki, dama tana jin haushin ki, bare kun taba abu mafi soyuwa a gare ta Al'amin. Yunkurawa ta, yunkurin tasowa ta, amma igiyar da na daure ta ta hana buruntun ta hana buruntu. Na ji ana kirana, da sauri na sunkuya na kwance tana watsar da igiyar, na kwanta ina numfashi sama sama. Da hanzari ta nemi guduwa, suka yi gaba gaba da gaba da ita kamar namiji. Haka Hajara ta tsaya a gaban yayar tata, sai mazure take kallon zan ci uban kiwo ta mata. Nuna ni tai, mai kika mata? Dagewa ta ita ba ban sani ba ko za ki raba mata ne. Kafin ta rufe baki ta lafta mata mari, ta kara mata wani. Yayar ba haƙuri, yayar haƙuri nan dan masifa ya kaure. Da sauri na ciro wayata na fara ɗaukar su. Juyawa Anta Hajara ta yi ta haye kanta, ta fara kirɓar ta ta ko ina, kankace mai ta haɗa mata jini da majina. Fuskar ta yi luhu-luhu. Tasowa na irin da ƙyar ɗin na janye ta, sai haki take. Wani kakkausan wani ta shiga mata. Kalle ni nan Rakiya, ko inuwar Al'amin da Nana kika kuma kalla sai na tsiyayar miki da ruwan ido, shegiya karuwar gida. Hannuna ta kama ta jani muka fita daga wajen. Dariya fal cikin ciki na. Muna shiga mota na fashe da dariya. Anta Hajara, dama ɗan wrestling ce ke, bamu sani ba. Kallo na tai, la dama ƙarya kike Nana. Eh mana, ba gashi kin huce takaicin yawon banzan da ta saka ki ba. Allah ya shirye ki Nana. Mu je can mana, mu je can mana dubiya, mu je can mana dubiya. Dariya ne, mu je. To a waje muka yi fakin, muna shiga muka ganta ana gasa mata fuska. Dariya muka yi. Abba na nan yana ganin mu ya miƙe. Daga ina ahalin tsiya da masifa? Sauran tararsa ne ahalinka kenan ko? Dan kowa ya gan mu ya san daga gidan tarbiyya da arziki muka fito, ba wai daga gidan a kashe mutane a gajiyar da su dukiyarsu ba. Sakare yana kallon bakina ina idarwa ya ci gaba. Anya ko ke mutum ce? Ba irin shaidanun nan a jikinku. Fita daga gidan nan. Kwafa Anta Hajara ta, ni ba wajenka muka zo ba. Ina Umma? Ban sani ba, tunda ba uwarki bace. Ai kai ka ce Ai kai taka ce ko tsohon banza. Na katse shi, bai kula mu ba, ya gaba fu dan yana jin kamar ya shaƙe ni ya huta. Gidan muka yi ta leƙe-leƙe ba Umma. Wani ɗaki na tura, na ga wata 'yar aiki tana rankwashin wata wadda ke a kwance. Zaro ido ne na shiga hankali na. Ƙara mata, ƙara mata, shegiya, muguwa, azzaluma. Wannan azabar ma kaɗan kika gani, insha Allahu sai kin ɗanɗani azaba dubun wadda Abba ya ɗanɗana kafin ki je lahira a soya ki. Bakin da ke a wasake take motsawa amma ta kasa magana. Murmushi ne. A haka za ki kare, ba za ki magana ba. Kin ga kenan tun a duniya Allah ya nuna miki baya son ki, dan ya ɗauke miki baki, kar ma ki nemi yafiyar wani. Ke mai aiki, ci gaba, kullum kina mata rankwashi 60, muguwa. Girgiza kai tai. Wannan mutumin ko jiya kana ganin shi shege ne, na tsane shi. In kai mugu ne, in kana ganin ka ka gane, in kana ganin ka nake ganewa. Haka yake, ke dai ki ci gaba da masgar muguwa. An Tajira ke kira na fita da sauri tana can baya. Zagayawa ne nima. Allah sarki, Umma ke zaune, Umma ce zaune kan tabarma tana cin garin kwaki, a gabanta muka tsugunna. Umma, lafiya kuwa? Kalli halin da kike ciki. Hawayen fuskar ta share. Gwara min wannan rayuwar da ta baya kwandalar wannan gidan bana so. Alhaji ashe shi ya kashe min ɗana na fari. Wai na haifi namiji wanda in ya girma zai ji kanshi kaina. Ash, dama ba sona yake ba, azzalumi. Dukiyar da ya ci da ni da ita ma ban yafe masa ba. Kau da kai an Tajira tai tana hawaye. Kama hannun Umma ne. Umma, zo mu koma gidanmu. Saurin kallo na suka yi. Eh mana, an Tajira me za ta yi a gidan nan? Kullum in tana ganin su bacin rai zai na kama ta. Gara tana gefe guda ba tare da kowa ya sani ba. Muka fita a gidan ma kin bin mutai tace ita wajen Iyo za ta zauna. Aiko ba wanda yake sai ma murna da aka yi nan aka yi ta bata haƙuri, kowa da kalar kaddararsa. Ita kuma muka kalar ta kenan. Muna shiga gida ya tare mu. Sannun ku yan daba. Dariya muka yi kawai, kowace ta wuce ta shige wanka. Bayan kwana 2 da daddare Abba ya tashi don ba ganin Umma yake ba, dama bai ma san ta bar gidan ba. Fetur ya ɗauka ya zazzage inda take, ya cinna wuta yana babbaka dariya, ya bar wajen ya koma ciki. Masu gadi ne suka lura da sauri suka yi ihu, amma ashe wutar nan tana can ta baya ta haure zuwa cikin gida ta kama ɗakuna, kashe ta ta ɗakuna. Kashe ta aka fara yi, amma kamar ana tunzura ta, fam sai ta kara da gudu. Abba ya fito, amma ta haye sama ta tara hanya, ga ɗakuna na ci da wuta. Mutanen unguwa ne suka fito don kawo ɗauki, amma ina wuta ta lafta, amma ina yan kwana-kwana aka kira su kansu zo su kashe wuta. Wuta ta lafta ɓanna. Hajiya Fulera ta ƙone kurmus, mai aikin nata dai a kafa ta ƙone, sauran kuwa kowa ta lahanta shi. An yanke wa Rakiya kafa ɗaya da hannu ɗaya, ga rabin fuska ya ci wuta. Sauran ma an yanke wa wata kafa, wata hannu, haka dai ƙarshen su ya zamana. Abba kuwa bayansa ne ya ƙone, duk suna zube a asibiti, abin gwanin wasu gwanin tausayi, amma banda mu. Morocco a asibiti da aka kwantar da babban baban Aisha, yau yan uwansa ne suka cika shi, sai ka ce dubiya suka zo, amma su sanin ƙasar da Al'amin yake suka zo yi jin ba a yi kuma ba dadewa ba suka samu dan masu zuwa wurin sa duk sun san kan abin. Shi dai ba in ba in ba maki ya isa mutane yadda Abba ke kwada ihu a asibiti saboda rakin masifa. Hajiya Fulera kuwa sai wata makarantar almajirai aka kai wa kuɗin suka binne ta, saura kuma suka ci gaba da karɓar adaki wurin azabar kuna. Umma baiwar Allah kullum kuka take da addu'a da godiya ga Allah bisa ga soyayyar da ya nuna mata don tsallake wannan bala'in ba ƙaramin nasara ba ce. Sai Iyo ta yi da ita kan ta je ta duba yaranta, amma ta ki zuwa, kuma ta ce ba za ta taɓa yafe musu cutar da suka mata ba. Ibrahim ma da ke makaranta har yanzu bai san me ke faruwa ba, to dan secondary school me za a faɗa masa? Haka aka bar ta tunda ta ki zuwa. Abin yayi matuƙar bawa Abba mamaki yanda babu wani yan ƙungiyar su ta kasuwa ko abokin da ya zo inda yake har yanzu. Gashi yayi asarar komai nashi, ba takardun wata kaddara bare wayarsa. Yau da wata masifa ma ya tashi, banki sun biyo shi har asibiti kan kuɗinsu da ya ci. Ganin ba su samu komai ba suka fito zuwa gidansa, aka saka shi a kasuwa, nan aka siye shi kuma aka ba su kuɗin su. Canjin da ya ragu suka kai masa har asibiti. Yayi takaici, kuka ya shiga yana tsine masa har suka bar asibitin.